أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuke cikin birni da kewaye, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske, saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafi. Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba. Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗansu. Wataƙila akwai 'yan uwan kuma a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate. Haƙƙi ne kuma a kaina in saurare ku. Shi ya sa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji, kuma na fahimta. Ina so in tabbatar muku, kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya, ku ba ta guri, ku ba ta guri ta shigo. In Allah ya yarda, a yi shiru. Wannan koke-koke da kuka kawo, musamman irin ɓatanci da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza, kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine, kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda, wacce ita takarda ita ce za a yi amfani da ita daga nan har ƙolin ƙolin ƙoli. Shugabannin tun da waɗanda kuka yarda da su, su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane, malamai, waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta, kuma za ta zama shaida akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku, kamar yadda na ga rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin Musulunci su ɗau mataki. Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankalinku. Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin Musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri. Tunda kuka kawo kuka, sai ku jira mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike, kuma duk abin da za a yi kuna gani da ku za a yi, al'umma suna gani. In ma ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban kwamiti kuma za ku ba da shaida. Gwamnatin jihar Kano Da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. So da haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Kuma yadda kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare addinin musulunci. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalinku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi. Kuma ga wakiliyar mata da ta zo, ke ma muna yi miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka yi wannan guri. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je ku je, eh, ba komai. Ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto. Idan an rubuto wannan takarda, a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, gashi muna tare da shi. Ga ofis ɗinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi kun ajiye a hannunku. Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Yaushe za a kawo masa? Gobe, jibi ko? Masha Allah, yanzu za mu shiga taro. Za su je gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su zo. Za ku iya zuwa ƙarfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati, in kun bashi ya buga muku stamp, ku karɓi acknowledgement, ku ajiye mu kuma ku jira mu. Na gode, salamu alaikum.